Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda aka sanar cewar za mu tattauna kai tsaye da Detective Auwal Bala Durumin Iya, sai dai saboda tangarɗa ta na'ura ya sa ba mu kawo shirin kai tsaye ba. Kamar yadda muka sani dai, shirin zai mayar da hankali ne kai tsaye dangane da dambarwa da ke faruwa tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Amurka, inda wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke zargi cewar ana yi wa Kiristoci kisan gilla ko kisan ƙare dangi a Najeriya, batun da dai gwamnatin tarayya ta musanta. Dalili kenan da ya sa muka gayyato wato Detective Auwal Bala Durumin Iya, masani a sha'anin tsaro, mai kuma yin sharhi tare da duba akan al'amuran da suka shafi tsaro a gida har ma da wasu sassan ƙasashe a duniya. Kamar yadda muka gayyato shi, zai mai da hankali ne kan wannan zargi da kuma yunƙuri na wato ƙasar Amurka, wanda shugaban ƙasar Donald Trump ya bayar da umarni domin shirye-shirye domin ganin an fara kai farmaki ko hare-hare a Najeriya da nufin daƙile yawan kisan gilla ko kisan ƙare dangi da ake yi wa Kiristoci a Najeriya kamar yadda ya yi zargi. A wannan gaba zai yi fara sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Detective, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullah. Ga batun da yake faruwa, na san ba sai na yi maka ƙarin bayani ko kuma na ƙara shimfiɗa a kai ba. A Najeriya ko in ce a duniya, abin da aka mayar da hankali shine furucin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kan cewar wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Shin yaya ka kalli abin a fuskar tsaro? Me hakan yake nunawa, musamman batun da yake yi kan cewar za a ɗauki mataki na amfani da soja a sama ko a ƙasa a wajen fara kai har-hare a Najeriya?
To, idan ka kalli wannan ikirari nasa ko kuma zargi nasa, za ga cewa zargin ba shi da tushe ballantana makama. Na farko, bari mu duba mu kalli harkar tsaron gaba ɗaya. Idan ka kalli jami'an tsaron Najeriya da ake da su, akwai musulmai, akwai Kirista. Kuma ana ɗaukan musulmi a kai shi coci ya gadi, ya tsare Kiristoci lokacin da suke ibadarsu. Haka zalika ana ɗaukan Kirista a kai shi masallaci ya tsare musulmai lokacin da suke ibadarsu. Kaga wannan na farko kenan. Bari kuma mu dawo kan su masu aikata laifuffuka. Masu aikata laifuffukan nan, duka laifuffukan da ake aikata da suke magana na genocide, laifuffukan manya ba su fi guda biyar ba. Wayanda ake nufi, akwai kidnapping, garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa. Ana samun Kirista a ciki, ana samun musulmi a ciki. Ka fuskanta? Kuma lokacin da za a aikata wannan, ba a duba wannan Kirista ne ko wannan musulmi ne. Wannan na farko kenan. Akwai terrorism, masu harkar ta'addanci. Ana samun Kiristoci masu yawa, ana samun musulmai masu yawa a ciki. Kuma lokacin da za a aikata ta'addanci, ba a cewa wannan musulmai ne, wannan Kirista ne. Duka niyya kawai ake amfani da ita. Sannan idan ka dawo wajen aikata laifin, idan aka je yanzu aka sa bom a kasuwa, ai bom baya tantance musulmi, baya tantance Kirista. In ka sa kai harbi a bindiga, baya tantance musulmi, baya tantance Kirista. Idan ka duba tarihin kai hare-hare da ake da su a faɗin Najeriya, idan kana so ka fitar da ƙididdige, ka je ka duba abin da ake kira Nigerian Security Tracker. Wannan Nigerian Security Tracker ɗin ita tana tantance adadin hare-hare da aka kai, da yawan hare-hare da aka kai, da wajen da aka kai hare-hare, amma ba ta tantance wannan musulmi ne, wannan Kirista ne. Ka fuskanta? Sannan abu na shida da nake so ƙara faɗa cewa shine, idan ma ana so a duba adadi yawan wayanda aka fi kashewa, to sai a duba crime statistic, wato ƙididdige na laifuffuka. Sai ka ga cewa to idan ka tafi arewa maso yamma, ɓangaren Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna da makamantansu, za ga cewa garuruwan da ake da su waɗanda aka kai hare-hare, idan ka duba 99.9% musulmai ne. Kashi 99.9 za ka ga musulmai ne. Kuma in ka irga yawan garuruwan da aka tasa, za ga cewa ashe an kashe musulmai ba adadi kenan. Ka fuskanta? To idan kuma inda ake zaton Kiristocin an ɗan kashe su da dama, kuma su kuma in ka duba Benue da Plateau, Nan ne. Shi kuma idan ka duba ta'addancin Benue da Plateau, ba ta'addanci ba ne da ake kashe akan addini, ballantana a bambance. Ta'addanci ne da ake kashe-kashe akan siyasa, akan ƙabilanci, akan wani abubuwa, ko faɗan gona, ko faɗan cattle rustling, ko kuma satar shanu, ko kuma menene, faɗan Fulani da manoma. A cikin Fulani da yawa akwai Kiristoci, akwai Fulani da yawa akwai Musulmai, a cikin manoma da yawa akwai Kiristoci, a cikin manoma da yawa akwai Musulmai. Ka gane abin da yake faruwa? To faɗa ake na interest. Sai na ƙarshe, abin da nake son bayani na 10, maganar abin da yake shafar ta'addanci don samun ribar tattalin arziki ko koran mutane daga inda suke don a kwashe tattalin arzikin ƙasa. Haka zalika duk inda mutanen nan suke akwai Musulmai, akwai Kirista. Ka fuskanta? Saboda haka wa'annan kawai abinda bincike tabbatar cewa kowane lokaci akwai mutane yadda suke cin riba abubuwansu da suke, ko mai kyau ko mara kyau. Bari ka ji yadda abin yake. Wato akwai ƙungiyoyin nan na sa kai, NGOs da yawa, saboda matsaloli daban-daban an yi shutting, Trump ya yi shutting down ɗinsu. Yanzu babu su saboda baya aiko musu da kuɗaɗe na tallafi. To akwai kuma wasu a ciki waɗanda suka kasa daurewa saboda sun sa ransu akan wannan ƙungiyar, akan wannan NGO ɗin, in ba su yi ba to ba abin da suka iya, kuma ba san me za su yi ba. Saboda haka ba NGO ne gaba ɗaya suka yi wannan, a'a, wasu kaɗan daga cikin gurɓatattunsu wanda suke lalata musu suna, su ne suka je suka haɗa baki. Kuma wannan ajanda ce ta Trump in person, ba ajanda ce ta America ba, ajanda ce ta Trump in person da shi A karan kansa, shi da wasu mutane.
A karan kansa.
Akwai abin da ake kira Seven Against the World. Wasu mutane ne guda bakwai a duniya waɗanda suka fidda aƙida guda bakwai. Ka fuskanta? Kuma suke so su cimma buri guda bakwai. Kuma su ne suke riƙe da tattalin arzikin duniya, su suke riƙe da makaman duniya, kuma su suke riƙe da tada tasumiya, rigingimu na duniya. Su ne suke da manyan kamfaninnika na ƙera makamai, kuma su ne suke da manyan kamfaninnika na ƙera miyagun magunguna. Saboda haka sai sun ƙera miyagun magungunan nan sun kawo, sun yaɗu, ya shiga cikin mutane, sun sha, an bugu, sannan a aikata laifi. Idan aka aikata laifi kuma, su ne suke sai da makamai, su za su siyarwa da gwamnatoci makamai, kuma su za su siyarwa da 'yan ta'adda makamai. Saboda haka daina ta'addanci a wajen su, to daina cinikin su ne. Ka fuskanta? Wato in karatun mai zurfi ne, zan zo ina shimfiɗa na yi a nan wajen. To muhallin shahid, abin da nake so in zo a wajen nan shine nake so in faɗa maka cewa wannan ajanda ta Trump, saboda ƙasar Amerika da ita ce 'yan sandan duniya, da ita ce the most super power wacce ake jin tsoronta, take mulkin kama karyarta yadda ta ga dama. Ka fuskanta? To yanzu ƙasashe irin su China, irin su South Korea, irin su Japan, irin su Rasha da makamantan ƙasashe irin su Iran. Ka fuskanta?
Waɗanda su ma sun tsaya.
Su ma sun tsaya da ƙafarsu. Saboda haka sun ƙwace wannan power ta Amerika, sun ƙwace wannan ikon nata na 'yan sandan duniya. Ka fuskanta? Saboda haka kuma yanzu wannan abun kuma daman da shi take samun kuɗaɗe, take gina ƙasarta, take yin abubuwa. To wannan losing seniority da ta yi shine ya ba ta dama take neman wasu hanyoyi ya za ta yi ta dawo ta samu inda za ta dinga tsotsa, saboda kar tattalin arzikinta ya faɗi Ta faɗi wufuli.
baya ƙasa.
Ka fuskanta? Sai take tunanin cewa wani ƙasashe ne waɗanda suke da arziki wanda za mu je mu kaka gida, mu je mu dinga tatsa arzikinsu. To sai suka hangi Najeriya. Ka fuskanta? To ita kuma ai wannan ba shine na farko mission ɗinsu ba. In baka manta ba, in aka duba tarihin tsaro, za a ga cewa irin wannan abun, dabarar da suke su shiga, ai sun yi a ƙasashe da yawa. Ka fuskanta? Ai sun je sun yi a ƙasar Rwanda da suna so su yi. Ai magana suka yi irin genocide, sai suka haɗa magana ta abin da ake cewa a wannan kalmar da ake nufi da ita, irin kamar wannan kalma wacce ikin ta cin mutunci. Kalmar na manta, zan tuno ta da Turanci, abin da ake kira da ita. Ka fuskanta? To idan sai a zuga wani, sai ya faɗi magana, kalma ta cin mutunci ko cin mutuncin addini ko ɓatanci, to wannan abin sai ya jawo rigima tsakanin ƙabila da ƙabila. Ka fuskanta? Ko addini Da addini. Shi ya faru a Rwanda, hate speech, sorry, na tuna, hate speech. Ka fuskanta? Suka yi amfani da wannan, aka yi kashe-kashe, suka shiga suka wawashe dukiyar da abubuwansu. Ka gane? Aka yi wannan genocide din. Ka ga na farko kenan. Ka gane? Sun zo sun yi a ƙasar a South Africa, wanda ba su samu nasarar yadda suke so ba. Su da suka tashi sai suka kalli South Africa, ba su yi magana addini ba, sai suka ce ana kashe fararen fata ɗan ƙasar. Ka gane? Sun yi wannan dabarar. Saboda haka yanzu kuma ga dabarar sun shigo da ita Najeriya. Ka gane abin da yake faruwa? Da suka zo Najeriya suka kalli to ta ina za su shigo su yi abin nan, sai suka cewa bari su shigo da shi, abin zai fi ƙarfi ta addini, don sun yi ta siyasa ba su samu nasara ba. Ka san sun daɗe suna cewa Najeriya nan da shekara za ta rushe, Duk wannan planning ɗin suke yi da yawa.
Za ta rushe, haka.
Wanda suke ƙwararru a harkar laifuffuka da tsaro, masu nazari, sun san wayannan abubuwan da nake faɗa. Ka fuskanta?
Na'am.
To irin wannan, to yanzu da ya tashi sai ya shigo da wannan abu. Ka gane abin da yake faruwa? To da ya shigo da shi sai ya haɗa baki da wasu gurɓatattu, wa'anda su a cikin kiristocin ma gurɓatattu ne. Ka gane abin da yake faruwa?
Na gane, na'am.
Idan ka je ka samu good Christian, baya goyon bayan wannan abu. In ka je ka individually, in ka je church, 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 in ka tambaye su, za ka ga cewa ba sa goyon bayan wayannan abu, saboda tsakanin Kirista da Musulmai a Najeriya ana zaune lafiya. Ka fuskanta?
Ba rikicin addini.
Babu rikicin addini. Duk wannan rigingimun da ake na siyasa da waye, za ga kai idan ka duba ma a addinan sun fi rigima a junansu fiye da opposition addini.
Sosai.
Ka gane abin da yake faruwa? Yanzu a cikin Musulmai rigingimu ya fi ƙarfi a cikin irin ƙungiyoyi na addini fiye da wanda ba yawwa.
Na addinin wanda suke a ƙarshen
Haka Kiristocin ma, rigingimu ya fi ƙarfi a cikin ƙungiyoyinsu fiye da wanda yake ba Kiristan ba. Ka gane abin da yake faruwa? To ai ka san su komai za su yi, sai sun sa an musu research, sai an musu bincike, an musu to ta wace hanya kuka ga za a bullo kaza kaza. To shine suka fito ta wannan hanyar, suka zo don su haɗa rikicin addini, a zo a yi ƙarshe sai su zo su kafa base. Ai abin da yake so ya kafa base. Idan ka duba kuma inda suke so su kafa base ɗin a Najeriya, kalli inda ake ma rigingimun ta'addanci, yawancin an fiye arewa maso yamma. Ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Sokoto, ka je Kebbi, ka je Kaduna. To ba a nan suke so su kafa base ba fa. Suna so su kafa base ne a Port Harcourt da Delta, inda man fetur ɗin yake. Ka gane?
Na'am.
Yau inda tattalin arzikin yake, nan suke proposing su kafa base a wajen.
Inda tattalin arzikin
Na farko, to bari in faɗi illolin kafa base ɗin nan. Na san ban baka dama tambayoyi ba, sai ka yi haƙuri.
Ba komai.
Illolin kafa base ɗin nan na farko shine idan suka zo suka kafa base, aka ba su dama suka kafa base a wajen nan, suka kawo sojojinsu, to suna da dama kowane lokacin su shigo da na'urorinsu don su ce za su tallafa wa sojojinsu don yaƙar ta'addanci. Duk wani sirrin Najeriya za su daɗa kwashe shi, wanda suke da shi da wanda ba su da shi za su samu. Kaji na farko. Na biyu, za su karya tsarin tsaron Najeriya. Ka gane ko? Ka gane tsarin ƙarfin abin da ake cewa intelligence network na Najeriya, za su shiga cikinsu su karya shi, ya zama cewa duk wani motsi da ake a Najeriya wani sirri a hannunsu yake.
Hannunsu yake.
Ka ji biyu ko?
Sun dawo kamar su suke mulkin.
Su suke mulkin technically. Na uku, za su dinga shigowa da ƙwayoyi da abubuwa. Duk wata baɗala da ake yi a ƙasar Turai za a zo a yi ta a nan, especially da shan ƙwayoyi. Masu shigo da ƙwayoyi za su samu hanyar da za su dinga shigo da miyagun ƙwayoyinsu ba tare da an yi bincike an yi wannan ba.
Tunda ai harkar tsaron
Ka gane abin da yake faruwa? Ka ji uku. Na huɗu, abin da yake faruwa shine za ka ga cewa za su zo su ci gaba da yi wa matan mu fyaɗe, ko ta da kuɗi su ja hankalinsu, ko kuma su dinga yi musu fyaɗe ta ƙarfi. Babu wani abu da za a iya yi. Babban mafi haɗarin shine na ƙarshe, za su koya 'yan Najeriya rashin bin doka, don saboda za su dinga yin abu babu doka babu oda, saboda ba 'yan ƙasar suke ba, ba sa biyayya ga constitution ɗin mulkin ƙasar, kuma babu ko da laifin ne suka ba a iya musu komai. Ka gane? Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa.
Masu kallo, kada ku manta, a shirin mukan kawo muku shi tare da Detective Awwal, wato Awwal Bala Durminya, masani kuma mai bincike akan sha'anin wato tsaro a gida da ma ƙetare. Kamar yadda kuka ji, ya yi bayani ko shimfiɗa a dangane da wato yunƙuri da kuma ɓoyayyiyar manufar Amerika dangane da wato ƙudiri Na wato shugaban ƙasar da yake yi wajen ganin ya shigo Najeriya, da abin da yake ƙoƙarin yi da kuma abin da ya fake a kansa, kamar yadda kuke iya gani. To, detective, a wannan lokaci dukkanin Najeriya in aka ce Amurka za ta kawo hari, ta fuskar tsaro kawai mutum gani yake yana kwance a gida za a jefo masa bom ya tashi da shi. Yawwa, da yawa wasu zaka ji sun ce su sun shirya shahada ko wani abu makamancin wannan, ko kuma yanzu kawai ana nan kawai a ji bom ko jirgi ya zo diririm kawai an fara. Wani irin, in kamar yanzu Amerika ta ce za ta kare, wani irin hari ko kuma wace irin hanya ko kuma wani ina da ina za ta kai harin?
To bari ka ji, in ana target, in dai har an ba su base, an ba su dama su zo su yi wannan abu. Na farko,
Sai an ba su dama ko ba a ba su dama ba za su iya?
A gaskiya sai an ba su dama.
In ba a ba su dama ba
ba zai yiwu ba. In dai ƙasa bata ba su dama ba, ba zai yiwu ba.
Duk faɗan nan da suke.
Duk magana ake yi, ai wanda ba san harkar tsaron ba shi yasa suke ganin haka ne haka zai faru. Na farko shine akwai abubuwa da yawa abin da yasa suke wannan barazana, ba talaka suke barazana ba, masu arziki suke barazana. Dalili shine sun yi targeting cewa idan suka nemi abu, ita gwamnatin akwai da yawa waɗanda suke a cikin gwamnati suna da dukiyoyi a ƙasar Amerika. Ka fuskanta? Wasu suna da share a kamfaninnikan ƙasar Amerika. Wasu kuma sun saci dukiya sun kai ƙasar Amerika sun narka. To yana ɗaya daga cikin barazanar da za su yi wa mahukunta cewa za su iya ƙwacewa, ko duk wanda yake da dukiya ba tasa ba ce. Wayanda suke da gidaje da estate da abubuwa. Ka ji na farko? Na biyu, za su shigar da Najeriya, tunda su suna da kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya a kwamiti na gudanar da harkokin tsaro. Yauwa, za su dinga wa Najeriya zagon ƙasa wajen yin hana ta samun damar wasu abubuwa. Misali,
Musamman har da kujerar, tunda ita ma Najeriya tana nema.
Tana neman kujera. Na farko kenan. Na kujera kaga na farko. Na biyu, wajen siyan mata da kayayyakin yaƙi ko kayayyakin da za a siyarwa da jami'an tsaro, su ma za su dinga mata kutun gwila a wajen nan. Na uku, idan shugaban ƙasar ya ji tsoron su, za su nuna cewa uwa shi ma shugaban ƙasar bai ba da goyon baya ba, an so zaɓe za su yi wani yanda za su yi, shi ma gwamnatin ta faɗi. Na huɗu, abin da suke so su yi shine za su tsoratar da Najeriya cewa duk inda ake ba su tallafi ta wani ɓangaren, su yi ƙoƙari su hana wannan tallafin. Na shida, abin da suke so sake ba Najeriya tsoro cewa duk wani ɗan Najeriya da zai je, ba kowa za su ba biza ba, ƙila ma su hana 'yan Najeriya biza. Ka fuskanta?
Ta shiga America.
Ta shiga America. Da kuma ƙasashen da American suke koren ganye da su, duk za su iya wayannan abubuwa. Sannan abu na ƙarshe da za su zo da shi za su shi ne, idan ba su samu wannan damar ba, to za su dinga bi inda tattalin arzikin Najeriya suke suna rusa su, ko kuma su dinga amfani da ƙasashe maƙotan Najeriya ɗin suna haɗa tarzoma, su ƙara wannan wutar Boko Haram ɗin, su ƙara wannan wutar ta'addanci da ake, su dinga ɗebo wasu daga ciki suna hayar su ana kawo su. Kasan akwai waɗanda suke su banda aikata laifi ba abin da suka kware, suna nan kawai hayar su ake ɗebo, akwai su ƙasashe don su dinga aikata irin wayannan miyagun laifuffuka. Kaɗan kenan wannan da na faɗa maka daga ciki.
To ka san wato dalilin tambayar shine da yawa mutane yanzu ana ganin ai Najeriya, Amerika ta ce za ta kawo hari ta sama da ƙasa, za a Sojoji ko wani abu na.
Ai ba zai yiwu ba. Kana ji, Amerika tana ɗaya daga cikin wacce ta sa hannu akwai dokokin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda yake a Switzerland. Akwai wani alkawari da ake suna alkawarin treaty. Ka fuskanta? Wannan treaty ɗin Amerika ta saka hannu a ciki, Najeriya ta saka hannu a ciki, ƙasashe da yawa sun saka hannu a ciki. So in ta ƙoƙarin shigowa ta ƙarfi ba tare da izinin Najeriya ba, wata jangwalo ragowar ƙasashe ne a tare a farmata ita Amerika.
Kamar yadda fara gargaɗi.
Har sai Najeriya ta ba da izinin, gaskiya ne. Ai kaji China sun yi gargaɗi, kaji sauran ƙasashe da yawa suna, har ƙasashen Afirka ma da yawa suna gargaɗi akan wayannan. Kuma idan sauran ƙasashen suka bari Amerika ta fara yin haka, to zai escalating zuwa sauran ƙasashen.
Su ma za su ga kamar in wuce kansu zai iya faɗa kansu.
Su ma hakan za ta yi, su ma Zai zo. Ka gane abin da sannan akwai wani personal grudges tsakanin shi Donald Trump da shi shugaban ƙasa. A lokacin da shi Donald Trump yake neman kujerar shugaban ƙasa ta Amerika ta koma sa ta biyu, shi shugaban ƙasar Najeriya bai goyi bayan Donald Trump ba, ya goyi bayan Kamala Harris ne. Ka fuskanta? To yana zargin cewa ya taimaka wa Kamala Harris, to shi ma yana so ya masa gwiwa.
Bari ya masa Bari ya masa wata
Wannan ma wani abu ne na musamman. Sai abu na ƙarshe da nake so in faɗa maka shine, ka san su America sun nemi su kawo kwanakin baya fursunoninsu a kawo su Najeriya. To kuma Najeriya bata goyi bayan haka ba, sai Ghana aka kai fursunonin. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da America take jin haushin Najeriya a kai.
Kuma ga wani ma da aka ƙara ƙarawa da shi shine a goyon bayan samar da ƙasar
Israel ba, abin da mataimakin shugaban ƙasa, Allah saka mata da alheri.
Ya je a
Ya je ya goyi baya, ƙwarai kuwa ya goyi baya sosai da sosai. Wannan ma duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa suke so su yi wannan abu.
To yanzu misali, ka faɗi illoli da za su iya bayarwa idan har suka samu suka shigo, aka ba su dama suka kafa sansani da sauransu. Misali sai a ba su dama sun kafa sansani, ina da ina za su iya kai har-haren? Shin za su taimaka wajen yaƙar ta'addancin da ake matsala ake fama da shi, kuma a wata manufar tasu za su
To bari ka ji. Su manufofinsu shine duk inda wata dukiya ta ƙarƙashin ƙasa take, za su je su kai hari wajen, su zuba sojojinsu a wajen, su hana kowa shige da fice a wajen. Ya zamana wannan ƙasar za su yi aiki da ita kamar ƙasarsu, iya inda suka kama ɗin nan. To yanda ka san a America dukiyar wajen take, haka za su yi. Ba shiga ba fita. Na farko kenan. Kuma za su dinga cewa za su kai hari waje kaza, da a ce kuma sai a kai hari inda ake so. Sai a ce mistake ne. Ko a nan sojoji ma ba sun sha yi ba. Ka duba Tudun Biri. Mu nan na gida ma kenan, to ga na daga na waje. Ka gane? Ai abin calculation ne. Abin in baka da ilimin abin da tunanin abin, ba za ka kawo abin da suke nufi ba. Yanzu ko da ba su samu wannan ba, za su iya zuwa su lallaɓi wata ƙasashe wanda suke maƙotaka da Najeriya, ko Nijar, ko dai wasu ƙasashe da muke maƙotaka da su, su ce su kafa base ɗinsu a nan, za su dinga zuwa su yaƙi 'yan Boko Haram. To ai Boko Haram ɗin international conspiracy ne. Su waye Boko Haram ɗin? Su waye ISWAP ɗin? Ai duk su suka haɗa wayannan abubuwan. Shi sa na ɗauko maka a shimfiɗa ta na ce akwai wata ƙungiya da ake kiranta Seven Against the World.
Da akwai manufofi da suka tsara.
Komai manufa ce, ba wani abin da aka yi ba manufa. Manufa 11 suka shirya akan Afirka. Kuma duk suna so su cimma. Sun cimma guda uku, amma raguwar har yanzu kuma ba su samu nasara.
Da wanne da wanne suka cimma?
To bari ka ji abin da suka cimma. Sun cimma a wasu manufofi da suke so a sojoji su juyin mulki. In suka yi juyin mulki, sai a zo a ce to za a haɗa a kori sojojin a yaƙa. To a nan kuma in aka yaƙi aka kori sojojin, za su ga ƙasashen wanda shugaban ƙasar da aka ce an kori sojoji su an kawo su, shugaban ƙasar da aka sa na farar hula shi kuma zai koma magana su kaɗai yake ji.
Su tun su za su suka taimaka suka kawo shi kujera.
Ka gane Yawwa. Ka ga manufa ɗaya. To sun samu a wasu ƙasashen ai. Ka gane abin da yake faruwa? Ka gane? To amma kuma ai sojojin da suka haɗa baki suka juya mulki kuma daga baya sai sojojin suka juya musu baya. Kuma sojojin ba sa tafiya da su ɗin. Kaga wannan aƙida su sun samu ta farko amma ta rushe.
Ta rushe. Tsarin ya karye.
Tsarin ya karye. Abu na biyu kuma, Amerika su abin da suke so shine idan suka turo muku NGO suka zo ana ta sponsoring, ana ta sponsoring, ana sai ƙarshe su yanke, an ji daɗin abin, sai su yanke, sai idon ku ya rufe, ku rasa yadda za ku yi ta zuwa kuna lobbying, kuna roƙar su.
Sai su ce
Ƙarshe sai su saka muku wasu condition, condition, condition kafin a dawo a ce an ci gaba. To dole ku karɓi wannan condition ɗin.
Tunda kun riga an ɗora ku akan wancan, kun yarda da shi Na.
Kun shiga ruwa kenan. Ka fuskanta? Sai na ƙarshe, abubuwan da suke yi shine kamar yanzu za su iya zuwa su ce cewa za su yi muku da jiragen yaƙi na kaza, na kaza, na kaza, na kaza. Sai an gama ciniki an zo ƙarshe, kuma kun ba da kuɗin, sai a ce muku to an sa muku doka, jirgin nan ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza ba.
Kuma
Za su ɓoye wa'yancan ɓoyayyen manufar tasu har sai kun shiga jiki, kun shiga iya wuya, sannan sai su kawo muku wannan condition ɗin. To sai ku je kuma kuna roƙon su cewa bari a janye muku kaza, a saka muku kaza, bari a yi muku kaza, haka.
To muna godiya sosai, detective, da ba da lokacin nan da kai. Ban san me za ka yi ɗauraya a kansa ba saboda yanayi na lokaci ya riga.
To abin da zan yi ɗauraya a kai, ni ina so su 'yan Najeriya, ina gode wa 'yan Najeriya da Allah ya sa musu tunani mai kyau da mafi 99% suka goyi bayan Shugaban ƙasa akan wayannan abubuwa. Ka fuskanta? In person, ba wai maganar siyasa ba.
Tunda har 'yan sauran jam'iyyun adawa ma zaka ga duk
sun goyi bayan shugaban ƙasa anan. Mun gode wa shugaban ƙasar Najeriya da wayannan abubuwan. Da haka su ma hukumomin tsaro da ake da su na Najeriya da suka shakulatin ɓangaro da wannan magana, sun so su saka rigimar fa addini, saboda suka saka rigima addini, aka karɓi rigima ta addini, hukumomin tsaron Najeriya za su wargaje, za a yi ta kashe-kashe.
Tunda a ciki ma akwai kowane
addini. Kowane wa dama addinin kenan. Ka fuskanta? To abin da suke so a karɓa kenan. To hukumomin tsaron ma ba su karɓa ba. Ka ji na biyu? Haka mutanen gari su ma da ba su karɓa ba, suka su ma za a yi musu godiya akan su ma ba su karɓi wayannan abubuwan ba. Haka addinan guda biyu su ma ba su karɓa ba, tsanan ba wata tsana, babu wani abu da Babu shi.
babu shi.
To kaga shi ma za a iya mutane godiya. Sannan kafafen yaɗa labarai irin ku, kuma za mu yi muku godiya don kun wayar da kan mutane da yawa, kun ware filallakin ku da kuɗi za a biya ku a yi abin nan, amma duk hankalinku ya koma kan abubuwa, ana ta wayar da mutane da abubuwa. Kaga shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci. Saboda haka wayannan abubuwan da shi nake so in yi shimfiɗa, Allah ya zaunar da mu lafiya.
To amin amin, muna godiya sosai Detective. Masu kallo, Detective Awwal Bala Durumin Iya kenan da muka kasance da shi a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci. Kun ji irin abubuwan da wato suke faruwa da kuma abubuwan da ka iya faruwa a dangane da wannan dambarwa tsakanin Najeriya da kuma Amurka. Da fatan kun ji kuma kun amfana da wannan shiri. In Allah ya yarda, inda buƙatar haka zuwa nan gaba za mu ƙara gayyato wato detective cikin wannan shiri domin sake tattaunawa. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad Tahir da shi Detective Awal Bala Durumin Yani, da na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.
Kun ji guda tamkar ɗari.